Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya ce gwamnatinsa na da isassun hujjoji da za su fallasa wakilan gwamnatin tarayya a tattaunawar sirri da 'yan bindiga a jihar. Ministan tsaro na ƙasa ya musanta zargin da gwamnan Zamfara ke yi na tattaunawa da 'yan bindiga da wasu jami'an gwamnatin tarayya ke yi. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ayyana shiga yajin aikin sai baba ta gani a ranar 3 ga watan Oktoba a ƙasar nan. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta tabbatar da Olayemi Cardoso a matsayin gwamnan babban bankin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya al'ummar musulmi murnar zagayowar maulidin wannan shekara. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa na da isassun hujjojin da za su fallasa wakilan gwamnatin tarayya a tattaunawar sirri da 'yan bindiga a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban mataimaki na musamman ga gwamna kan harkokin yaɗa labarai Suleiman Bala Idris da aka raba wa manema labarai a Gusau, babban birnin jihar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Alhaji Muhammad Idris ya zargi gwamnatin jihar Zamfara da sanya siyasa a harkar tsaro. Hakan ya biyo bayan buƙatar ƙarin haske da gwamna Lawal ya yi ya gabatar kan wata tattaunawa ta asirce da 'yan bindiga da jami'an gwamnatin tarayya suka shirya. Suleiman ya bayyana cewa gwamnatin jihar tana da hujjoji kan abin da ya faru tsakanin waɗannan jami'an gwamnatin tarayya da 'yan bindiga a yayin tattaunawar a wurare da dama kamar birnin Magaji, Maradun, dajin Munhaye da Aja, Bawo da kuma Bagega. Don haka gwamnatin jihar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗau mataki mai tsauri kan irin waɗannan ayyuka tare da binciken lamarin tare da ɗaukar matakin da ya dace kan waɗanda suka yi hulɗa da su. Ma'aikatar tsaro ta bayyana zargin da gwamnan jihar Zamfara ke yi na tattaunawa da 'yan bindiga a matsayin siyasa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Attari M. Hope, kuma aka raba wa manema labarai a Gusau. A cewar sanarwar, ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru ya yi Allah wadai da wannan zargi tare da tabbatar wa mazauna Zamfara cewa gwamnatin tarayya na yin duk mai yiwuwa don ganin an sako ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin yin tattaki ga sojoji da sauran jami'an tsaro domin ganin an dawo da ɗaliban ba tare da wata illa ba. A cewarsa, gwamnatin tarayya ba ta tattauna da 'yan ta'addan Zamfara ba domin ganin an sako 'yan matan jami'ar gwamnatin tarayya da aka yi garkuwar da su. Badaru ya bayyana zargin a matsayin ƙarya kuma ya ce yaudara ce domin ma'aikatar bata umarci wani ko wata ƙungiya ba da su tattauna a madadin gwamnatin tarayya. Ya kuma tabbatarwa al'ummar Zamfara da 'yan Najeriya gaba ɗaya irin ci gaban da ake samu na dawo da ɗalibai mata da sauran waɗanda abin ya shafa a faɗin ƙasar nan cikin gaggawa. Kwamandan hukumar tsaro ta farin kaya wato Civil Defense reshen jihar Zamfara, Kwamanda Sani Mustapha, ya sabunta alkawarin haɗa kai da ƙungiyar 'yan banga ta Najeriya reshen jihar Zamfara domin yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun laifuka a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SC Iko Uche ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai a Gusau. A cewar sanarwar, Kwamanda Mustapha ya tabbatar wa shugabannin 'yan banga na yankin cewa a shirye rundunar take na haɗa kai da su a yankin jihar domin yaƙar matsalar rashin tsaro da ta'addabi faɗin jihar. Ya ce rundunar ta fahimci muhimmancin gudunmawar da suke bayarwa wajen ganin an samar da ingantaccen tsaro a faɗin jihar. Don haka rundunar a shirye take ta ba su duk wani tallafi da haɗin kai da ake buƙata. Don haka ya buƙace su da su yi aiki tare da sauran 'yan uwa mata, musamman jami'an tsaro, musamman a fannin yaɗa labarai da tattara hankali domin kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ke addabar jihar. A nasa jawabin, kwamandan ƙungiyar 'yan banga na jihar Zamfara Rabi'u Bawa Maru ya bayyana farin cikinsa da yadda aka yi musu kyakkyawar tarba, yayin da ya ƙara jaddada cewa ƙungiyar na buƙatar haɗin kan rundunar domin ba su damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnan jihar Zamfara ya ce gwamnatinsa na da isassun hujjoji da za su fallasa wakilan gwamnatin tarayya a tattaunawar sirri da 'yan bindiga a jihar. Ministan tsaro na ƙasa ya musanta zargin da gwamnan Zamfara ke yi na tattaunawa da 'yan bindiga da wasu jami'an gwamnatin tarayya suka yi. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ayyana shiga yajin aikin sai baba ta gani a ƙasar nan. Idan muka dawo hutun takaitaccen lokaci, labaran za su ci gaba.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Barka da dawowa. Majalisar Dattawa a ranar Talata ta tabbatar da Olayemi Cardoso a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya. Bugu da ƙari, Majalisar Dattawa ta kuma tabbatar da sunayen mataimakan gwamnan guda huɗu a babban bankin. Mataimakan gwamnonin sun haɗa da Muhammad Sani Abdullahi Dattijo da Bala Bello da dai sauransu. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya sanar da tabbatar da hakan lokacin da aka kaɗa ƙuri'a ba tare da nuna adawa ba a tsakaninsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya al'ummar musulmin Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya murnar zagayowar Maulidin wannan shekara, inda ya buƙace su da su yi rayuwa bisa koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Ajuri Ngelale, ya sanya wa hannu kuma ya bayyana wa manema labarai a Abuja. Tinubu ya buƙaci shugabannin addini da su yi amfani da wannan lokaci wajen yi wa ƙasa addu'a tare da gargaɗin mabiyansu da su ɗauki darussan da suka dace daga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen sadaukar da kai ga ƙasar nan. Ya kuma yi kira ga al'ummar musulmi da suke gudanar da bukukuwan Maulidi da su tallafawa mabukata da marasa galihu a wannan lokaci tare da yin addu'a ga ƙasa da shugabanninta a kowane mataki. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya taya al'ummar musulmin jihar murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gwamnan ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook a lokacin da yake taya al'ummar jihar murnar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi kira gare su da su yi amfani da wannan damar da kuma yi musu addu'ar zaman lafiya a faɗin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Duka-duka ƙarshen labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko. Gwamnan jihar Zamfara ya ce gwamnatinsa na da isassun hujjojin da za su fallasa wakilan gwamnatin tarayya a tattaunawar sirri da 'yan bindiga a faɗin jihar. Haka ma kun ji cewa ministan tsaro na ƙasa ya musanta zargin da gwamnan Zamfara ke yi na tattaunawa da 'yan bindiga da wasu jami'an gwamnatin tarayya suka yi. Haka ma ƙungiyoyin ƙwadago sun ayyana shiga yajin aikin sai baba ta gani a ƙasar nan. Haka ma Majalisar Dattawa ta ƙasa ta tabbatar da Olayemi Cardoso a matsayin gwamnan babban bankin ƙasar nan. Daga ƙarshe kun ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taya al'ummar musulmi murnar zagayowar Maulidin wannan shekara. Duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya sada ni da ku da kuma jami'in da ya tace shirin tsaf a cikin faifai a ƙarƙashin jagorancin mai gidan gidan nan Bashir Sanda Gusau, ni da na fassara na karanto, Mudassir Umar Foti, ke cewa ku huta lafiya.